الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ana yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara. Za mu tashi faɗan Allah subhanahu wataala: sayaqulu sufaha'u minan nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس، لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Allah subhanahu wataala yake cewa: sayaqulu sufaha'u minan nasi, da sannu za a samu wasu wawaye su riƙa ce maka, ya kai annabin Allah, daga cikin mutane, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, me yasa suke juya huskar su, suke barin alƙiblar da suka kasance suna kallo, suke kallon wata alƙibla daban? Kul, ka ce masu, lillahi al-mashriq wal maghrib, Allah shi ke da mahudar rana da mafaɗar rana, gabas da yamma ta Allah ce shi kaɗai. Ya hadi man yasha'u ila siratal mustaqim, kuma Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama a bisa hanya madaidaiciya. Wannan aya, hadisi ya tabbata, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo garin Madina, lokacin da ya hijira ya zo Makka, ya zo daga Makka ya zo Madina, ya zo ya iske a Yahudawa suna ibada su, suna kallon Baitul Maqdis, saboda sun ƙwace Baitul Maqdis, ya zanto hannunsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo, sai Allah ya umarce shi ya riƙa kallon Baitul Maqdis, ya riƙa yin sallah. Shi kuma ba ya so. Yahudawa suna mai gori, suna ganin cewa in dai yana kallon alƙiblar su, ma'ana yana kallon can Baitul Maqdis, to wata rana zai dawo ga addinin su. Shi kuma bai jin daɗin wannan, ran shi na ɓacewa. Amma umarni ne na Allah subhanahu wataala. Ya bi umarnin Allah subhanahu wataala, ya wata 18 yana sallah yana kallon Baitul Maqdis. A lokacin da yake Makka, Ka'aba yake kallo yana sallah. Duk wanda ke garin Makka, Ka'aba zai kallo. Amma da ya hijira ya zo Madina, sai Allah ya umarce shi ya riƙa kallon Baitul Maqdis, shine masallacin Qudus.
Da shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai jin daɗi, amma umarni ne daga sama, ba yadda za ya dole ya biyayya. Sai da ya wata 8, 18, wata ruwaya tana cewa wata 17. Sannan Allah subhanahu wataala ya juya ya canza mashi alƙibla, ya maida shi ya riƙa kallon Ka'aba. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa idan ka je kana kallon Baitul Maqdis, to za ka jin wasu wawaye daga cikin Yahudawa suna faɗan wannan kalmar, suna maka izgili, suna cewa ma wallahum an qiblatuhum, me yasa suka juya alƙiblar su suke kallon can, bancin ga inda addinin su ya ce su kalla, shine Ka'aba. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa idan sun ce maka haka, sai qulu sufaha'u minan nas, idan wa'annan wawayen mutane sun ce maka haka, ma wallahum an qiblatihim, me ya shuya su zuwa ga alqiblar su, allati kanu alaiha, wanda suka kasance suna bisa kai a can lokacin da suke Makka. Kulka ce musu lillahi al-mashriq, Allah shine duk inda ya ga dama shine za umarninka. Duk inda Allah subhanahu wata'ala ya ga dama sai ya ce ka kalla can kamar ibada. Ganin daman Allah ne, ba wani ya zaɓa ba, kuma ba wani wanda ya isa ya ce baya. Allah ke cewa inda ka kalla dukka gaba ɗaya da su inda suke kalla da inda kake kalla dukkan Allah ne, lillahi shi kadai. Ya hadi man yasha'u ila siratal mustaqim, yana shiryar da wanda ya ga dama a bisa hanya ta ƙwarai. Allah shi ke aza wanda ya ga dama. Ko kuna ganin cewa kuna kallon can ita ce alƙibla ku, shi kuma yana kallon wani waje, an sa shi ya riƙa kallon can. Allah shi ke aza wanda ya ga dama. Ba ku tunanin cewa shi ne ya fi ku bisa alƙibla ta ƙwarai, ko ku sani ba? Ma'ana Yahudawa su suna ganin cewa su ne bisa hanya ta ƙwarai, amma kun ba sani cewa Allah shi ke ya hadi man yasha ila siratal mustaqim. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, da haka ne kuma bancin ma aza ku a bisa alƙibla ta ƙwarai, sai Allah ke cewa kuma da haka ne kuma muka sanya ku, ku ɗin nan al'umma, muka sanya ku ummatan wasatan, al'umma ta tsaka tsakiya. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam tana tsaka tsakiya ta kowane ɓangare. Mun fahimta? A bisa addinin Allah, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakiya suke, baina ifrat wa tafrid, suna tsakanin baina ifrat wa ba su wuce iyaka su yi gudu su wuce inda Allah ya tsaida su, sannan kun ba su sakankancewa sai ragwanci. Allah ya aza al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma ta tsaka tsakiya. Za mu ganin cewa idan Allah ya daga sunayen Allah subhanahu wataala, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tsaka tsakiya, ba su yi guluwi suka aza Allah inda suka aza Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce iyaka ba, sannan kun ba su sha baya ba. Haka mu'attila suna ikirarin cewa Allah bai siffanci da wasu siffaye ba. Su kuma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce sun daidai ne, Allah subhanahu wataala ya siffanta da dukkan sunan da kaga ya safan kanshi. Haka Mu'tazila suka ce Annabi Allah subhanahu wataala su suka wuce iyaka, suka ce sunayen Allah, Allah bai cancance su ba. Wasu kuma suka ce a'a, Allah ya cancanci su amma ba su yi daidai da shi ba. Kuma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta zo tsaka tsakiya, duk sunan da Allah ya samu kanshi to ya yi daidai shi, yasa suna tsaka tsakiya tsakanin sunayen Allah. Su tsakanin ifradi suke da tafridi, ba su wuce iyaka kuma ba su sakankancewa. Allah subhanahu wataala ya sa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce al'umma mafificiya al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce al'umma tsaka tsakiya wadda take umarni ayi aiki na ƙwarai, ta hana ayi aiki na asha. Sabanin wasu al'ummai, duk al'ummar da ka gani, al'ummar Yahudawa, abin da suke so abin san zuciyarsu ne. Duk abin da ya saba ma san zuciyarsu to ba nasu ba ne ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa game da annabawa, suna kashe wanda suka ga dama, suna rayar da wanda suka ga dama, suna wulakantar da wanda suka ga dama. Amma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ma al'umma Annabi sallallahu suka yi ma me? Suka yi imani da Allah subhanahu wataala da annabawa gaba ɗaya. Allah ke cewa sai muka kanya ku al'umma ta tsaka tsakiya, litakunu shuhada 'ala nasi, dan ku zanto kuna shaida ga mutane, wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, shi kuma annabin ku ya zanto ya zama shine zai muku shaida ranar alkiyama. Mu za mu shaida akan sauran al'ummomi, mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi kuma shi za ya shaida akan mu, kamar da hadisi ya tabbata, hadisi cikin Sahihaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Za a zo da annabi Nuhu ranar alkiyama, cikin taron alkiyama kowace al'umma ta taru, tun daga farkon al'umma har zuwa ƙarshen al'umma. Za a zo da annabi Nuhu, shine farkon manzanni, a ce ya kai Nuhu, ka isar da saƙon da muka sa ka, ka isar da saƙon da muka aiko ka, hal ballagata? Annabi Nuhu ya ba da ansa. Allah ne ke tambaye shi gaban al'umma, kowane annabi sai an tambaye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aka tambaye annabi Nuhu sai ya ce ya isar da saƙo. Su kuma sai a waiwaya al'ummar shi, shin hal ja'akum min bashirin wa nazir, shin wani annabi ya zo muku wanda ya muku wa'azi, ya gargadar da ku ku yi aikin alkhairi, ku bar aikin asha? Sai su ce babu annabin da ya zo musu. Gaban taron al'umma ranar alkiyama za a karyatar da annabi Nuhu a ce bai wa'azi ba. Sai a dawo ga annabi Nuhu a tambaye shi, wane ne shaidar ka game da ka aikata haka, ka yi da'awa? Sai ce al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, mu za mu shaida akan annabi Nuhu, mu kuma za mu shaida cewa lalle annabinmu ya karantar da mu cikin Alqur'ani, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Allah ke cewa lalle mun aika annabi Nuhu zuwa al'ummar shi, mun aika annabi Nuhu zuwa al'ummar shi yayi musu gargaɗi. To kaga mu nan za mu shaida cewa annabi Nuhu yayi wa'azi. Wata aya ta ce ni yayi wa'azi kusan 50 alfasanati illa 50 am, dubu nawa? 1000 babu shekara 50, shekara 950 yana da'awa. Kaga duk wannan shaida ce za mu ga annabi Nuhu cewa yayi me? Yayi da'awa. Kaga kenan za mu zanto muna shaida ga kowane annabi cikin annabawa. Mun karanta walaqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa amma adu, za mu karanta cewa kuma adawa an aiko musu wa annabi Hudu. Wa adu mene ake cewa? Wa fi adin qad arsalna alaihim rihal aqim ma tazaru min shay'in atat alaihim illa ja'alathu karramin. Aka wa fi samud iz qila lahum tamatta'u hatta hin, har zuwa ƙarshen kowane annabi cewa an aiko mashi wannan, an aiko mashi da annabi Salih, an aiko mashi da Samudawa, annabi Salih an aiko mashi da Adawa. Kowane ne mun tabbatar da cewa mun karanta cikin Alqur'ani, wannan ga wanda aka aiko mai, wannan ga wanda aka aiko mai. Za mu shaida ga kowane annabi. Kenan Allah subhanahu wataala yake cewa kuma in muka yi shaida ga kowane annabi, mu kuma Allah subhanahu wataala zai sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shaida gare mu. Wa yakuna ar-rasulu alaikum shahidan, sannan annabin ku ya zanto shine zai shaida gare ku. Annabin Allah idan ya karanta wannan aya, hankalin shi ya tashi, saboda zai zanto shine shaida ga al'umma. Kowane ɗan adam sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaida gare shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala faɗa cikin suratul Nisa: fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Ka tuna lokacin da za mu tsaida ka ka zanto shaida ga wannan al'umma gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin shi ya tashi. Kowane ɗan adam ya san cewa al'umma shi akwai wanda ke yin aiki na ƙwarai, akwai wanda ba su yi aiki na ƙwarai. Akwai cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ke shirka, akwai wanda ke bid'a, akwai duka. Sai ya shaida kan kowa. Kuma yana kwaɗayin, kamar yadda hadisi ya tabbata, yana kwaɗayin cewa al'umma shi ta zanto ta fi kowace al'umma yawa cikin aljanna. Amma kuma da wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya muka shaida cewa ga halin ka, duk da baka yi rayuwa tare da kai ba. Allah ka tsare mu. Allah ke cewa wa ma ja'alna qiblata allati kunta alaiha, bu mu sanya wannan alqiblar da kake bisa akai ba, illa lina'lama man yattabi'ir rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Wannan alqiblar da muka saka, ba mun saka ba ne dan mu tozartar da kai ya annabin Allah, a mun sa ka ne dan mu ga wanda zai bi ka da kuma wanda zai juye baya. Mimman yanqalibu ala aqibai, wanda za ya juya ga diga digan shi, juya ya zo da abin da baka sa shi ba, ya juya maka baya, ya ki maka biyayya. Kaga nan wurin Allah subhanahu wataala ya san zuciyar kowa, ya san abin da zai faruwa ga kowa, amma sai ce Allah subhanahu wataala ke ce illa li na'lam, dan mu sani.
Ina Allah subhanahu wataala ya sani, amma dan ya jarabta mu, mu ga Allah ya ga wane ne zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da ƙawa, wane ne zai juya mai baya ya ki mishi biyayya. Illa lina'lam man yattabi'ir rasula mimman yanqalib ala aqibai. Wa in kanat lakabiratan, sai dai Allah subhanahu wataala ke cewa didda mun san cewa abu ne mai girma gare ka da kai da al'ummarka, illa alal khashi'in, illa alal zina Allah, sai wanda muka shirye da shi. Bin alƙibla wadda Allah ya aza ka, ka dage kai ta binta, sai wanda Allah ya shirye da shi. Bin alƙibla ka riƙa binta yadda Allah ya umarce ka, sai wanda Allah ya shirye da shi. Wanda Allah bai shirye da shi ba, yau ka gan shi wacce alƙibla, gobe ka gan shi wannan. Amma wanda Allah ya tabbatar da shi akan gaskiya, sai gan shi yana bisa alƙibla da Allah ya aza shi. Shine Allah ke cewa sai dai duk za mu ganin cewa yin ibada, yin sallah, yin kaza, al-istiqama, tsayawa bisa addini ɗaya, abu ne mai girma, sai wanda Allah shirye da shi. Wa ma kana Allah liyudiya imanakum. Sahabbai sun zo suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, an umarce mu riƙa kallon Baitul Maqdis, muna cikin sallan nan muna kallon Baitul Maqdis, wasu sun rasu, wasu kuma suna can an canza an maida mu riƙa kallon Ka'aba, su ba su sani ba, menene hukuncin sallar su? Sahabbai ke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya saukar da wannan aya cewa wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum, da kaɗan Allah subhanahu wataala ba zai batan muku ba, zai tozartar da ibadan ku ba. Duk wanda ya yi ibada sai Allah ya bashi. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu, duk wanda ya aiki na alkhairi daidai da ƙwayar zarra zai gan shi. Haka bil munasaba ahalil fatara, waɗanda suka yi rayuwa kafin a aiko musu annabi, menene matsayinsu? Mun fahimta wannan sahabbai suna tambaya waɗanda suka yi ibada suna ta kallon Baitul Maqdis, suna ta kallon masallacin Qudus, yanzu an canza maka alƙibla, an ce ka koma ka kalli wani waje, su ba su sani ba, yana hukuncin sallar su? Sallar su ta yi, Allah ba zai tozartar da ibada su ba. Haka mas'ala da malamai ke tattaunawa cewa idan kana ibada, kana cikin sallah, sai Allah subhanahu wataala ya kiɗimar da ƙwaƙwalwarka, baka san yadda za ka yi, baka san ina ne gaba su ba, ina za ka kallo, inda tunaninka ya baka. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda hankalinka ya baka kai sallah nan. To kana cikin sallan nan sai wani ya zo ce maka wannan alƙibla inda kake sallah ba nan ba ne daidai, ba nan ba ne gabas. To yanzu in ka ci gaba da sallah can wajen, sallah ka ta rushe, sallah ka ta ɓaci. Mun fahimta? Alƙibla lokacin da kake yi, a lokacin da hankalinka ya baka, ya halitta kai sallah duk inda kake. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda hankalinka ya baka kai sallah can wajen. To amma sai tunaninka da ya baka nan, sai Allah ya sa kawo wani wanda zai taimaka, sai ce malam, inda kake sallan nan ba nan wajen ba ne gabas, juya ka koma waje kaza, ko kama jikinka ya juya ka. Mun fahimta? To wannan lokacin wacce rabin sallar da kai tayi, wannan kuma da zaka kammala, misali kayi raka'a guda biyu, kana kallon can inda kake kallo, to yanzu sai aka canza maka aka ce ba nan ba ne gabas, to ba sai ka saki ba, ba saki za ka yi ka sake kabbara ba can wajen, a ci gaba za ka kai da sallah. Waccan sallar da kai rabin nan da kai raka guda biyu, sallar ka tayi. Yanzu inda za ka kammalawa nan ma sallar ka tayi. Allah ke cewa wa ma kana Allahu yudi'a imanakum, Allah ba zai tozartar da imaninku. Kalmar imani nan ba imani da muka sani ba, kai imani da Allah, kai imani da manzon Allah ba, a'a, sallah ake nina. Kalmar imani a wannan wurin, ittifaqin malaman tafsiri sun nuna cewa sallah ake nihi nan wurin. Mun fahimta? Ana nufin cewa Allah ba zai tozartar da wannan ibada taka da kai ba. Ashe ana iya kiran sunan ibada da sunan imani, ana iya kiran sunan ibada da sunan imani. Allah ke cewa Allah ba zai taɓa tozartar da aikinku ba na alkhairi, sallar ku da kuka aikata. Inna Allah bin nasi, lalle Allah game da mutane, la ra'ufun, mai tausayi ne, rahim, mai jin kai ne. Kalma ra'uf kalma ce wadda Allah subhanahu wata'ala ke nufi da cewa shi mai tausayin bayi ne. Allah yana jin tausan bawa fiye da yadda mahaifiya ke jin tausan ɗanta. Inna Allah la ra'uf, lalle Allah hada lamun Ta tabbatarwa, ta ƙara jinjina ma lalle Allah la ra'ufun, lalle Allah kaga ta jinjinawa ce, ka ƙara tabbatar da cewa lalle Allah mai tausayin bayan shi. Mun fahimta? Sai Allah ce:
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Allah subhanahu wataala ke cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama, muna kallon yadda kake juya huskarka, ranka na bacewa da muka ce ka kalli Baitul Maqdis, kana addu'a, kana kallon sama, cewa kana son Allah subhanahu wataala ya juya maka alƙiblarka ka koma alƙibla ta Annabi Ibrahim, ita ce Ka'aba. Fawalli wajhaka falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, da sannu za mu juya maka, falanuwalliyannaka, da sannu za mu juya maka alƙibla da kake so, wadda kake ƙauna, tardaha, wadda har sai ka yarda. Da sannu za mu juya maka, ka yi haƙuri, da sannu za mu juya ka ka koma alƙiblar da kake ƙauna har sai ka yarda. Fawalli wajhaka, kai tsaye sai aya ta sauka cewa fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram, daga yau ka juya ka kalli Masjidil Haram, shine masallacin Makka. Hadisi ya tabbata, hadisin Jabir, hadisi cikin sahihaini, Jabir dan Abdullahi yake cewa mun kasance muna sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah asuba. Kai tsaye aya ta saukan mu Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka juya ka kalli Baitul Haram, shine masallacin Kaaba. Jabir ke cewa daga nan sai muka zabura, sai muka je muka iske 'yan masallacin Quba, a wannan lokacin su suna sallah asuba. Sai muka ce musu, kai ku ba ku san cewa an juya an maida Ka'ab, an maida alƙibla zuwa Ka'aba ba? Sai suka juya suka koma suna sallah. A wancan lokacin suna masallacin Quba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka je masallacin Qiblatain, shine masallacin Ansar, sai suka iske wancan mutane suna magana, suna sallah. Sai aka ce ku juya ku kalli, ko ba ku san cewa an canza alƙibla ba? Daga nan sai suka juya suka koma suna kallon Ka'aba. Mun fahimta? Daga nan aka samu wannan masallaci Qiblataini, saboda sallah masallaci ne wanda aka yi masalla da alƙibla guda biyu, ana kallon Baitul Maqdis. Sai hukunci ya zo musu, sai suka juya, sai suka koma suna kallon Ka'aba. Kenan yana da alƙibla guda biyu, sai aka sa mai suna Masjidil Qiblataini. Mun fahimta? Kenan daga nan Jabir ke cewa sai muka gaya musu cewa an canza alƙibla, sai suka juya suka koma suna kallon Baitul Maqdis, suna kallon Ka'aba. Wannan hadisi yana nuna mana cewa yana gaskantar da wannan aya. Sannan wannan aya ɗaya ce daga cikin hukunce-hukuncen da muka yi bayani lokacin da muke fassara aya ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Wannan aya ita ce farkon ayar da aka taɓa shafewa cikin hukunce-hukunce. Mun fahimta? A lokacin da muka yi bayani muka ce akwai hukunce-hukunce nasikh da mansukh, aya ta zo ta shafa aya, ko aya ta shafa hadisi, ko hadisi ya shafa aya, ko hadisi ya shafa hadisi, ko aya ta shafa aya. Duk wannan mun wannan hukunci. To wannan hukunci hadisi, aya ce ta zo ta shafa hadisi. Da can Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni aka mai, babu ayar da ta ce Annabi ya riƙa kallon Baitul Maqdis. A hadisi ne aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa kallon Baitul Maqdis. Sai ga aya ta sabka, Allah ke cewa qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram wa haythu ma kuntum, duk inda kuke ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fawallu wujuhakum shatrahu, ku juya huskar ku shatrahu, inda yake. Mun fahimta? Wannan fawallu wujuhakum shatrahu, ku juya huskar ku inda Ka'aba take. Kaga na wurin ba a ce dole sai ka kalli Ka'aba ainin da ainin ba, a sai ka ce ka je ka kalli inda shaɗar, inda ɓangaren wurin yake. Yanzu misali, in kana sallah kana kallon gabas, Ka'aba kake kallo? Tambaya ce nake, Ka'aba ce kake kallo?
Ɓangaren Ka'aba shine shaɗar, ɓangaren Ka'aba. Mun fahimta? In aka auna aka saita inda akwai abin saitawa, daga inda kake kallon gabas, ƙarshen ta ma ka sake inda take. Mun fahimta? A ce ga Ka'aba nan, ni ga inda nake sallah, daga nan Maraɗi a saita a je har an Makka, ƙarshen ta sai a je a iske ba Ka'aba bace nake kallo. Mun fahimta? Amma sai Allah muna sauƙi ya ce ka kalli ɓangaren Ka'aba kawai. Mun gane? Shine duk inda kuke ku kalli ɓangaren Ka'aba. Amma wanda ke garin Makka fa, idan yana garin Makka yana harami, to dole ya zo inda Ka'aba take kuma ya kalli Ka'aba. In ina nan in kalli nan, wancan ne ya kalli nan, wancan ya kalli nan, zagaye ta zagaye muna ta kallon ta ita kadai. Mun fahimta? Amma wanda ke nesa ko da yana cikin garin Makka, kawai ɓangaren da take kawai zai kalli. Mu ma yanzu nan in za mu kallon Ka'aba, ɓangaren ta aka ce, shaɗahu kenan, ɓangaren ta. Mun fahimta? Shine Allah subhanahu wataala ke cewa wa aysu ma kuntum, duk inda kuke, fawallu wujuhakum shatrahu, ku kalli inda ɓangaren Ka'aban nan take. Wa inna Allah wa innal ladzina utul kitab, su kuma wa'anda aka baiwa littafi suna Yahudawa da Nasara, la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun san cewa wannan gaskiya ce daga Ubangiji. Wannan juya Ka'abar da komai da komai da wannan gori da suke maka duka sun san gaskiya ne daga Ubangiji ne. Kawai haka nan ne suke son su tada maka hankali. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, kuma Allah da kaɗan ba rabkanan ne ba ne akan abin da suke aikatawa. Kalmar wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, wannan faƙara ta maimaita cikin Alƙur'ani da dama, amma ba inda aka faɗi cewa amma ya amalu in ba nan ba. Ina maharata Alƙur'ani? Ba inda aka ce amma ya amalu da ya'un in ba nan ba. Dukka ko ina zaka nan wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, amma ta'malun. Nan kadai aka faɗi amma ya amalun da ya'un. Saboda ni amma ya amalun shi kadai nan wurin da ya'un, saboda Yahudawa ne ake mukhadaba ga su, ana gaya musu. Mun fahimta? Can kuma duk mukhataba in ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ake magana, in ma mutum da ana jin shi, amma nan wurin Yahuda su ake ba su na ake nuna musu cewa to Allah ba raukanan ne ba ne abin da Allah ya san sun san komai suke maka izgili. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun. Sai Allah ya ce:
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم، من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah subhanahu wataala ke cewa wala in ataita allazina utul kitab, inda za ka iya zo ma waɗanda aka ba wa littafi su na Yahudawa da Nasara, bi kulli ayatin, da dukkan hujjojin da za ka zauwa da su, duk abin da za ka zauwa da shi na mu'jiza, in dai ka nuna ga Yahudu ko ga Nasare, ma tabi'u qiblataka, ba za ya taɓa bin alƙiblarka ba, zai taɓa imani da kai ba, ba zai taɓa yarda da kai ba. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da kaɗan duk yadda kai ka ƙure wurin son ba Yahudi, inda ka kwatanta mai, ba zai taɓa yarda da kai ba, ba zai taɓa bin addinin ka ba, har sai in kai ne zaka bin addinin shi. Shine Allah subhanahu wataala ke cewa duk ta yadda zaka zo musu da mu'jizozi, saboda ba Yahudi babu wanda ya kai ba Yahudi taurin kai. Saboda ni shi yasa Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, yake cewa siffar Yahudawa siffa ce mai tsananin nisan taurin kai. Duk wanda ya aiki irin na aikin Yahudawa aka siffanta shi da aikin Yahudawa ya taɓe. Me yasa? Su ne suka san ilimi, sun san komi da komi, da gangan ne ba ai. Mun fahimta? Ka san mutumin da da gangan ya ce ba ya yi taurin kai, ya yi wuyan ganewa. Shi yasa Imam Shafi'i yake cewa mutumin da ya bani wahala in muna munazara da shi, mutumin jahili wanda ke da taurin kai. In ta zano mishi dalilai, in ta zano mishi dalilai, sai an gama gaba ɗaya, ka gama zano dalilan ka, sai ya ce bai yarda ba. Ya za ka yi da shi? To ka gana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala in ataita allazina utul kitab, Yahudawa inda ka zo musu bi kulli ayatin, da dukkan ayoyin da zaka zo da su, ma tabi qiblatka, ba za su taba bin alqiblarka ba.
Ba za su taɓa kallon inda kai kake kallo ba. To ga ya Allah subhanahu wataala shi an sa shi ya kalli inda suke kallo su Yahudawa. To kaga dole su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gori. Su ba za su iya bin alƙiblar ka ba, sai dai in kai za ka bin alƙiblar su. Kenan yau Allah subhanahu wataala ya canza ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka koma ka kalli Baitul Maqdis, ka kalli Ka'aba. Yanzu kana kallon Ka'aba, to su fa ba za su iya bin ka ba yau su a ce ko daidai da ɗaya rana su kalli inda kake kallo. Ma ta bin qiblat da kaɗan ba za su yi ba. Wa ma anta bi tabi'in qiblatan, kai ma mun sani cewa Allah ya san ya tazkiya annabi, mun san cewa kai ma ba za ka bi alƙiblar su ba. Ma'ana da kaɗan ko da gwadawa ba za ka taɓa gwada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bi ba Yahudi ba, ya yi imani da Yahudi ba, ya yarda da abin da Yahudi ya faɗa ba. Duk da zaman da suke na maƙwabtaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam makwabtan shi duk Yahudawa ne, kamar da hadisai suka yi bayani. Akwai Yahuda cikin makwabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bakin su haƙƙin maƙwabtaka kawai, amma su ba Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi imani da Annabi, a'a. Babu wanda ya taurin kai cikin masu bin addini kamar ba Yahudi. In ka ga an shiga addini, so da yawa za ka gani ana ta shiga addini, addinin Musulunci, to da ka bincika Kirista ne. Amma ba Yahudi da wuya ka ji an ce wannan ba Yahudi ne ya musulunta. Da wuya a ce wannan fasto ne cikin Yahudawa, a ce shugaba na Yahudawa, a ce ya aje ragamar yaƙin, ya huta, ya dawo musulunci. Wannan yana da wuya, saboda sun san abun ne da gangan ne ba su bi. Shi kuma banasare jahili ne, bai sani ba ne ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala siffanta ba Yahudi da wata siffa, Yahuda siffanta ba nasare da siffa. Shi aka ce mai magdubi, wanda Allah ya hushi da shi, saboda ni kana da ilimin kai aiki da shi ne ba kai da shi, ka je ka ce ba kai, sai Allah ya hushi da kai. Su kuma bali batattu ne, saboda jahilai ne, san komai ba, jan su kawai ake. Sai ka ga wani jama'a na Nasara sun musulunta, kuma a samu wani pastor ya zo ya hidda su, kuma su koma ya koma ya maida su kiristancin su, saboda jahilai ne, babu karatu. A tahadda ka samu banasari ko kuma mai addinin Kiristanci ya zo da Bible ɗin da yake takama da shi, a ce ya hardace shi, babu. Amma kai ga kanan ka hardace Alƙur'ani, ba haka ba ne ba? To shi bai isa ba, iyawa ne, saboda jahilci shi ba iyawa. Amma ba Yahudi za ka ganin ilimi yake gare shi. Shi yasa daga cikin malamin su aka siffanta su da ahbar, su sun sani, su sanannu ne, sun san ibn, amma da gangane ba su. Babu mai taurin kai sai ba Yahudi, saboda shi da ilimin shi, in ka gana gardama da ilimi yake. Ba nasari kuma da jahilci ne, da ka fara gardama da shi sai ka ga yana ci a bar shi yau muraja'a, a bar shi yau muraja'a, saboda ni bai da karatu. To Allah subhanahu wataala ke cewa ma anta bi tabi qiblatahum, kai ba za ka iya bin qibla su, wa ma ba'dhum bi tabi qiblata ba'd, kuma tsakanin su ma wani ba za ya sashi wani sashi ba zai bin sashi alqibla wani sashi ba. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, nan wurin kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa in ka bi son zuciyarsu. La shakka nan wurin ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ake ma magana, amma al'ummar shi ake nufi, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taba bin bai Yahudi ba. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'd ma ja'aka min ilm, bayan ilimi ya zo maka sai ka bi su, innaka idhal lamin zalimin, za ka kasance cikin jahilai, cikin azzalimai wanda ya zalunci kai. Sai Allah ce
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah subhanahu wataala ke cewa allazina atainahum alkitab, wa'anda aka baiwa littafi, Yahudawa da Nasara, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san ƴaƴansu na cikin su. Sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam kwatankwacin yadda suka san ƴaƴansu na cikin su. Wa inna fariqan minhum, sai dai wani kaso daga cikin su, la yaktumuna alhaq, suna ɓoye gaskiya, suna ɓoye abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa hum ya'lamun, suna sane. Ba Yahuda ko ba Nasare sun san da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san da komai da komai tun lokacin da za a aiko shi, sun san cewa za a aiko musu da annabi. Ba Yahuda da ba Nasare da sun cikin littattafansu a Tora da Injila sun ji labari. Ba Nasare, Annabi Isa ya gaya mai Wa rasulan min ba'di ismuhu Ahmad, cewa akwai wani annabi wanda za a turo muku, sunan shi Ahmad. Kaga cikin littafin sun san cewa da labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam za a turo shi. Bana sa ba Yahude shi ma yana ya sani cikin Injila wa cikin Attaura, ya san da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam za a turo shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa cewa lokacin da aka ce za a turo musu, walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi. Lokacin suna ta shela, suna ta kuwa su Yahudawa cewa akwai wani annabi da za a turo musu, suna zuwa yastaftihuna 'alal ladzina kafaru, suna ta wa'azi ga kafirai, kafiran Makka, suna ba su labarin cewa akwai wani annabi da za a yi zuwa. Falamma ja'ahum ma arafu, lokacin da suka ga wanda suka sani ne aka turo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce mishi. Ashe sun san da zawar shi kenan. Shine Allah ke cewa sun san shi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar da suka san ƴaƴansu, amma sai daga cikin su akwai masu ɓoye ƙarya, wai masu ɓoye gaskiya. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya, ita ce siffa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da ita. Wa hum ya'lamun, kuma sun sani. Al-haqqu min rabbika, ka gaya musu cewa gaskiya tana wajen Ubangijinka. Duk abin da aka faɗa saɓanin wannan to ƙarya ne. Gaskiya tana wajen Ubangijinka. Alhaqqu min rabbika, in kana neman gaskiya to tana nan wajen Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka zanto, fala takunanna, ka gane kalmar jami'i ana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana shi kadai, amma wurin kada ku zanto masu shakka sai aka yi jami'i, ma'ana ana nufin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku zo kuna shakka da cewa gaskiya tana wajen Ubangiji. Duk wani sabanin haka to ƙarya ce. Gaskiya tana wurin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce:
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wataala ke cewa li kullin wujha, kowane ne daga cikin mu gaba ɗayan mu, daga cikin Yahudawan da Nasara da Musulmai, kowane ne yana da huskar da yake inda yake fuskanta in za ya ibada. Kowa muwalliha, shi ya zaɓan ma kanshi wannan alƙiblai ya riƙa ibada zuwa can. Fastabiqul khairat, ku riƙa rejeniya, ku riƙa tsere zuwa ga aiki na alkhairi. Fastabiqu, ku riƙa tsere tsere zuwa aiki na alkhairi. Aina ma takunu ya'tikum Allahu jami'a, duk inda kuka kasance ku sani cewa Allah zai zo muku. Mun fahimta, duk inda kake akwai Allah, duk inda ka fuskanta kana ibada, can wajen ma akwai Ubangiji. Da Yahudawa da ke kallon Baitul Maqdis da ku da ke kallon Ka'aba, dukkan ku ko ina kuke Ubangiji yana nan yana kallon ku. Duk inda ka fuskanci huskarka kana ibada, to na wajen akwai Ubangiji. Aina ma tuwallu fasamma wajhullah, duk inda kuke so ku kalla, ku kira sunan Allah ku yi ibada, za ku ga da Ubangijin ku can wajen. Allah ke cewa aina ma takunu ya'tikum Allahu jami'a inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai. Sai Allah ce:
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ke cewa wa min haisu kharajta, duk inda ka fito ya kai annabin Allah, fa walli wajhaka shatr al-masjid haram, ka kalli fuskar ka ta kalli ɓangaren masallacin Ka'aba. Wa innahu lal haqqu, lalle ɗin nan masallacin Ka'aba nan da aka ce ibada na alƙiblan nan, lal haqqu, gaskiya ce, min rabbika, da Ubangijinka, babu tantama, babu shakka, lalle wannan umarni ne daga Ubangijinka. Wa ma kuma Allah bi ghafilin amma ta'malun, Allah ba rabkananne ba ne akan abin da kuke aikatawa. Ya ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk inda kuka kalli, kuka so ku kalli alƙibla, ku kalli ɓangaren Ka'aba. Wannan alƙibla Allah ne ya zaɓa muku ita daga ubangijin ku ne, kuma Allah da rabkanan ne ba ne, ya san abin da kuke yi. Sai Allah ya ce:
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Allah ke cewa wa min haisu kharajta, duk inda ka bullo, fa walli wajhaka shatr al-masjid haram, ka fuskanci ɓangaren Ka'aba. Wa haisu ma kuntum, duk inda kuke kuma, fa wallu wujuhakum, duk inda kuke ku juya fuskan ku zuwa ɓangaren Ka'aba. In kana bisa jirgi, in kana bisa mota, in kana ƙasa, in kana Amerika, in kana duk inda kake, ka kalli ɓangaren Ka'aba inda kai musulmi ne. Ba inda ya halitta ka kalla ka yi sallah a yanzu, sallah ka ta karɓo, in dai ba ɓangaren Ka'aba ba. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, haka Allah yake cewa. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, duk inda kuke ku kalli ɓangaren Ka'aba. Li alla yakuna lin-nas alaikum hujjatun, dan kan mutane su zo suna kafa muku hujja, su riƙa cewa yau kuna kallon can, gobe kuna kallon can. To ku tabbatar da ku kalli duk inda kuke, ku bar inda kuke kallon nan ku kalli Ka'aba, dan ya zanto hujja ga mutane. Wa ya saka? Ina ka gano? Dukan shi yana cikin Alkur'ani, Allah ne ya saka. Mun gane? Dan annasu nan wurin, wasu malaman suka ce annasu nan wurin kafiran Makka, wasu kuma suka ce a'a, Yahudawa su ne kafirai waɗanda suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gori. Su ne Allah subhanahu wataala ke cewa dan kad ya zanto hujja, dan mutane kas samu hujjar da za su kada ku. Illa allazina zalamu minhum, sai azzalimai masu yin shirka. Kalmar zalam nan wurin shirka ake nufi. Allah subhanahu wataala ke cewa illa allazina zalamu, sai dai mushrikai. Fala takhshawhum wakhshawni, su kuma ɗin nan kada ka yi tsoron su. Fala takhshawhum, kai ka yi tsoron su, wakhshawni, ka yi tsoron na ne kadai. Kalmar wakhshawni wannan ma shi kadai nan wurin nan kadai ya mamaita cikin Qur'ani inda aka yi da ya'un, wakhshawni da ya'un. Duk inda za a gani cikin Alqur'ani an faɗa wakhshawni babu ya'un. Mun fahimta? Nan kadai aka faɗa aka ce wakhshawni aka yi ya'un. Wal utimma ni'mati alaikum, kuma a haka dan in cika ni'imata ne gare ku, wala allakum tahtadun, dan kuma ku shiryu. Akan hakan zai zanto hanya ce ta ku ta shirya. To za mu ganin cewa wurare uku aka mamaita, fa ayyusu ma kuntum, fa ayyusu ma kuntum, har su uku. Me yasa aka mamaita har su uku? Wasu malaman suka ce, masu tafsiri suka ce an faɗi wannan saboda farkon hukunci ne da aka shafe. Ana aiki na shari'a, an ce ku yi kaza, kuma aka zo aka shahe shi. An ta maimaitawa ne don ya zauna cikin ƙwaƙwalwa. Farko an ce fawalli wajhaka shatr al-masjid haram, nan ma aka ce fawalli wajhaka, nan ma aka ce har sau uku, dan a ƙara maimaita maka abin ya zauna cikin ƙwaƙwalwarka. Mun fahimta? Wasu malaman suka ce a na farko ana magana ne ga wanda ke jikin Ka'aba. Aka ce falan walliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka, kalli huskarka. Mun gane? Wanda ke wurin Ka'aba. Na wuri na uku, wanda ke cikin Makka amma ba wurin Ka'aba yake ba. Shi yasa Allah yake cewa innahu lal haqqu min rabbika, ka gaya musu cewa a gaskiya ce daga Ubangijinka. Na uku cewa wanda ba Makka yake ba, nesa yake ga Makka, to shi ya kalli ɓangaren Ka'aba. Mun fahimta? Haka wasu malaman suka yi taujihin wannan ayoyi guda uku, maimaitawa su da aka yi ta yi. Wasu suka ce a an ta maimaitawa ne dan me? Farkon hukuncin da aka taɓa yin nasikh ɗin shi, aka shahe shi, aka kawo mansukh, aka kawo wanda ya shahe shi. To shine aka ta maimaitawa don ya zauna ga zihinin sahabbai, ana ta maimaitawa, ana ta maimaitawa don su riƙe da kyau. Wasu kuma suka ce a wannan akan taujihin mutane guda uku, da wanda ke wurin Kaba, da wanda ke garin Makka, da wanda ke wajen Makka gaba ɗaya. Allah ke cewa li Allah ya kuna linnas alaikum hujja, dan dai kan Yahudawan nan su kawa muku hujja. Kenan mutane sai su samu makama, su ce ku ba ku da wani tsari, addinin naku bai da tsari, yau a ce kai kaza, gobe a ce kai kaza, yau a ce kai kaza, gobe a ce an fasa, an shahi, an yi wani abu kaza. Shi yasa Allah maimaitawa yake cewa ka riƙe wannan, innahu lal haqq, lalle gaskiya ne daga Ubangiji. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa fala takhshawhum Wakhshawni, kada ka ji tsoron su, su kafiran Maka, mushrikai, azzalimai. Saboda masu yin shirka, masu yin zalimi, masu yin zalunci su ne kafiran Makka, su ne kafiran Makka waɗanda suke kamawa Yahudawa wurin tozartar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce:
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah yake cewa kamar yadda muka shirye da ku, muka aza ko bisa Ka'aba, kama arsalna fikum rasulan, akan haka ne ko muka aiko muku annabi, fikum, daga cikin ku, rasulan minkum, kuma daga gare ku. Fikum, cikin ku aka zaɓo shi, minkum kuma tabi'idiyya kenan, daga kaso daga cikin ku. Mun gane ai, ba kowane ne aka ɗauko annabin cikin gidansu ba, a daga wani gida daga cikin ta wanda ke tare da ku. Yatlu alaikum ayatina, dan ya karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, kuma ya tsarkake ku daga yin shirka, wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, dan kuma ya karantar da ku littafi, wal hikma, kuma da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma ya karantar da ku hukunce hukuncen shari'a irin wanda ba ku sani ba, ku kun jahilci abin, ba ku iya ba, ya zo ya karantar da ku. Ashe wannan aya tana daga cikin harko harkon ayoyi waɗanda ke nuna cewa Annabi an aiko shi ne don ya koyar da mu addini. Allah ya aiko, yake cewa kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda muka aiko muku da manzo, kamar yadda muka shirye da ku Ka'aba can, muka shirye da ku ku kalli Ka'aba, haka kuma kamar yadda muka aiko muku da manzo daga cikin ku, ya tulu alaikum ayatina, ya karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, kuma ya tsarkake ku. Kalmar tsarkaka nan wurin ba ana nufin daga datti ba, a daga shirka, daga biɗa, daga duk abin da zai kai ku ga hallaka. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsarkake mu, ya nuna mana ina ne daidai, abin da zai kai mu zuwa ga daidai. Wa yu'allimukumul kitab, kuma ya karantar da mu littafi, shine Alqur'ani, wal hikima, da hadisi. Imam Shafi yake cewa duk cikin Qur'ani, duk inda kaga an faɗi alkitab, in dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake magana, da alkitab da hikima suka zo wuri ɗaya, babu wani cikin malamai wanda ya saba ma wannan magana cewa ana nufin Alqur'ani da hadisi. Imam Shafi yake cewa duk inda cikin Qur'ani kai an faɗa, kuma in Annabi ake ma magana, maganar da taujihin ta zuwa ga Annabi ne, kaga an faɗi kitabu wal hikima, to babu abin da ake nihi da wannan face ne Alqur'ani da hadisi. Ma'ana nan wurin wannan aya tana nuna cewa an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ayoyin Allah subhanahu wataala, sannan ya karantar da mu Alqur'ani, kuma ya sanar da mu sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma ya karantar da ku da abin da baku sani ba. Ma lam takunu ta'lamun, abin da mu sani ba. Dukkan mu nan jahilai aka haife mu, ba wanda aka haife shi da ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi da shari'a, ya karantar da mu menene musulunci, kuma ya karantar da mu mu san Allah, mu san shi karan kanshi, mu san matsayin shi. In mun san matsayin shi, sannan sai mu dawo ya koya mana ya za mu bauta ma Allah. Shi kuma game da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya za mu mu'amalance shi. To dole sai an ɗauki mataki. Mutum dole ka san Allah farko, saboda in baka san Allah ba, ya za ka bauta mai da kyau? In ka san Allah, sannan ka san matsayin wanda ke koya maka, matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In baka sani ba, sai ka riƙa bauta mai baka sani ba. Kenan ka san matsayin shi cewa shi dan aike ne, shi matsayin shi gare ka shugabanka ne wanda za ka mai da'a, ba Allah ba ne gare ka. Mun fahimta? Matsayin shi wanda za ka mai da'a, da'atuhu fi ma amara, kai mishi da'a abin da ya umarce ka, sannan ka bar abin da ya hana ka. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da abin da manzon nan ya zo da shi ya ce ku yi, ku kama shi hannu biyu, abin da ya hana ku, ku bar shi. Wata ala ke cewa man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya ma Allah, manzon Allah da'a, to kamar yayi ma Allah da'a ne. In ka ce ba ka ma manzon Allah da'a, kai Allah za ka ma.
To ka bata. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna son Allah ya so ku, to ku so ni, ku bi ni, sannan Allah ya so ku. Mun fahimta? Duk wanda ya ce yana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam amma yana bin Allah amma bai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya faɗi, ya faɗi jarabawa. Mun fahimta? To kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne ya karantar da mu, ya koya mana addini, ya koya mana yadda za mu bin Allah subhanahu wataala. To na za mu tsaya insha Allah, lokaci yayi. Idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu rihe da addu'a. Alaikum salam.
An ce idan mutum yana cikin daji, a dole da mutum zai iya yin kamar inda ran shi ya
Na'am. Inda tunanin shi ya bashi, ba ran shi ba.
To ya yake da mutum ya yake da mahudar rana ko kuma wata?
Mahuda?
Dare ne, kamar ya yake da rana ko wata.
Mun gane ba.
In dare ne, kamar ya aiki da
Ya za ya kalli inda ya ibada, ya kalli inda wata yake ko inda rana take? Malam, mun gane tambayar ka gaba ɗaya.
Kamar ya aiki da inda rana ke fitowa ko inda wata ke fitowa.
Eh, to tunda ai tunani ne yanzu kake, ma'ana yanzu ina neman gabas, inda rana ne a kankali na ya kiɗi ne, na san dai a nan ɓangaren Afirka ta nan wajen rana gabas take billowa, sai in amfani da billowa rana. Amma in ina wajen ɓangaren Asiya ko in ina ɓangaren Madina ko da sauransu, ba aiki da billowa rana. Amma na a tunani na, na san nan wurin gabas muke mai da gaba, kuma can wajen rana ke bullowa, to sai in kalli can. Amma yanzu wanda ke Madina, ina yake mai da gaba? Gusum, gusum yake kallo. To kaga kuma rana ba gusum take bullowa ba. Mun gane? To kenan baka aiki da bullowa rana a ko ina, sai inda kana da yaƙin cewa nan wajen rana gabas take bullowa. Na'am, haka wata da isha'i, ka san cewa ga wata can ya hito, amma ga inda ka kalla, to ka san can wajen ne wata ke waɗuwa, kenan suka juya. Mun fahimta? Allahu alam. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abin da muka faɗa kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka mu iko na kan komai. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك على كل شيء قدير، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.